Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Za mu ci gaba da karanta muku littafin 'Yar Ƙarya kashi na 9. Sallamar da suka ji an yi ce ta babban mutum ya sa shi yin shiru ya ga ko waye. Oga F ne ya shigo tare da wasu 'yan sanda su uku. Duk da babu wuta gidan, hasken 'yan ƙaramar fitilan da suka kunna bai hana su gane ko su waye ba. Da sauri Safna ta miƙe ta isa wajen Oga F. Shi ma isowa ya yi wajenta yana ƙoƙarin riƙe ta, da sauri ta kauce saboda duk idanun jama'ar gidan suna kansu. Tsayawa suka yi a nitse suka tambaye ta duk abin da ya faru. Duk abin ta sani ta faɗa musu. Kai ya girgiza tare da cewa, 'yan sanda, officer, don Allah ku yi trying best ɗinku a samu a ga yarinyar nan. I will give you anything. Bana son wani abu ya same ta, please. Kada ka damu oga, I promise you a cikin 24 hours za mu yi ƙoƙarin gano inda take, in dai tana garin Abuja. Ajiyar zuciya ya sauke tare da nuna masa hanya ya ce, "Okay, you can go, thank you." Ba su tsaya wata wata ba suka juya suka tafi. Shi kuma isa ya yi wajen su Ammi suka gaisa, sannan ya yi masa alƙawarin samun Kulu. Sun ji daɗin maganarsa don ba san waye shi ba. Bayan sun gama ya fita, Safna bayan shi ta bi. Jikin motar shi ya nufa ya buɗe mata gaba ta shiga kafin shi ma ya shiga. Ta rasa me yasa sam yau bata yi masa musu ba. Bayan sun shiga ya kulle motar, juyowa ya dube ta cikin lafazi mai daɗi ya ce, "Dama sometimes idan ta fita tana jimawa bata dawo ba ne?" Kai ta ɗago ta ja numfashi sannan ta girgiza kai ta ce, "Sam Kulu ba ta fita, idan kaga ta fita aikenta akai ko sun je bara, amma Kulu ba irin yaran nan bace masu rawar kai. Tsoro na Allah kada a ce masu garkuwa da mutane ne suka sace Kulu, ina muka ga kuɗin amso ta irin wannan manyan kuɗin da suke faɗa a ba su." Tana kaiwa ƙarshe ta fashe da kuka. Da sauri Oga F ya fusgo ta jikin shi yana shafa bayanta yana faɗin, "No my love, please don't cry, it's okay. Kina da ni ai babu kuka, ki yarda da ni, idan har ina tare da ke babu ke babu kuka, kin ji ko?" Ya ɗago kanta a hankali, hawaye ne suka sauka kan fuskarta tare da ɗaga masa kai. Garin Katsina. Habib, Usman, Matawalle da Ruma sun je garin Safana sun gaishe da duk wanda ya dace, sannan sun je wajen ƙanin Hajiya Gwaggo, shi ma ya yi na'am da shi sosai. Ba su bar garin Safana ba sai wajen ƙarfe 3 na yamma. Suna cikin tafiya suka ji direban motansu ya taka birki da ƙarfi. Hankalinsu gabaki ɗaya yana wajen hira, shi yasa suka tsorata tare da zaro idanuwa. Jin direba na salati yasa hankalinsu ya ƙara tashi. Fararen motoci aka buɗe da sauri ana faɗin, "Za ku fito ko sai mun fasa kanku?" Kai suka ɗaga suna kallon su ko su wane ne? Wasu mutane ne ɗauke da bindigu. Da misalin ƙarfe 8 na safe 'yan sanda suka yi diran mikiya gidan Safna inda aka samu gawar Kulu a tsakanin ɗan dajin da ke Suleja. Suna ganin su ɗauke da Kulu cikin wani ɗan abu a lulluɓe, jikinsu ya ba su ita ce. Da sauri Safna ta miƙe tana faɗin, "Oga, kada dai ku ce min ta mutu, wallahi ba dai Kulu ba, ta yaya haka za ta faru? Ina, wayyo Allah na shiga uku." Duk da Ammi ba gani take ba, da sauri ita ma ta tashi tana laliban bango tana faɗin, "Ina Kulu, ba dai an kashe min ita ba, na shiga uku, ni uwa ne, ta yaya haka za ta faru? Shi kenan komai namu na dab da zuwa ƙarshe." Hankali suka kwantar da gawar ƙasa. Ɗaya daga cikinsu ya sa hannu ya buɗe masu fuskarta. Safna na ganin fuskarta ta ƙara fasa ihu tare da faɗin, "Wayyo Allah na shiga uku. Wallahi Ammi Kulu ce an kashe min ‘yar uwa, na shiga uku, wayyo Allah na." Ganin tana so ta fita hayyacinta ya sa Oga F isowa wajen da sauri yana faɗin, "Please Safna, control yourself. Kada a zo a yi biyu babu mana, please ki sani kowane bawa da irin ƙaddararsa. Ita haka tata ƙaddarar ta kasance, I'm sorry." Shashsheƙar kuka ta dinga yi, duk haƙurin da yake bata da lallashi bai hana ta zubar da hawaye ba. Rungume ta ta yi jikinta sam, ta manta ma akwai mutane a wajen. Kuma ta sha'afa da shi ɗin ba muharraminta ba ne. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ne ya yi gyaran murya tare da kai dubansa ga Ammi, wadda tun da Safna ta fasa kuka bata sake ko e ba.
Ta yi cak kamar wadda ba ta numfashi a wajen da take tsaye. I'm sorry Hajiya, sai dai ku yi haƙuri, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu, sai dai mun samu gawarta a hanyar Suleja an jefar, kuma alamu ya nuna fyaɗe aka yi mata sannan aka jefa gawarta bayan an kashe ta. Yana dasa aya suka ji Ammi ta ja wani irin dogon numfashi, a take ta faɗi ƙasa. Da gudu suka yi kanta har da Oga F da ke riƙe da Safna. Wani kuka Safna ta fasa tana faɗin, na shiga uku Ammi, dan Allah kada ki mutu ke ma, wallahi idan kika mutu asiri na zai tono. Waye zai riƙe ni? Dan Allah ku taimaka min mu kai ta asibiti. Duk abin nan da ke faruwa mahaifin su Safna baya gidan, yana can ya tafi abinsa ko a jikinsa. Duk mutanen gidan sai da suka tausaya wa Safna, hatta Salmat da ita ce sanadin komai, sai dai jikinta ya yi sanyi. Oga F ya dubi ɗaya daga cikin 'yan sandan wajen ya ce, "Please help me, mu saka ta a mota a kai ta asibiti. Na ji kamar ba ta numfashi." Da sauri suka kama ta suka fita da ita. Safna bayan su ta bi, da sauri za ta shiga mota Oga F ya ce, "No, ina za ki? Ki zauna gida, zan kai ta asibiti. Sai ku samu ku tara jama'a a rufe sis ɗinki. Ai ba a bar ta haka ba." A'a, ni zan bi ku, hankalina ba zai kwanta ba in dai har ban san halin da Ammi ke ciki ba. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali, ya tako dab da ita, ya ɗan ɗaura hannun saman fuskarta tare da cewa, "Don't worry, I promise you babu abin da zai faru da ita. Na yi miki alƙawarin zan kula da ita tamkar mom ɗina. Dalilin da ya sa ba zan zauna ne a rufe sis naki ba, jikin nata ya yi tsanani, don haka ki yi haƙuri ki koma ciki. Idan aka rufe ta ki kira ni, zan zo na ɗauke ki mu je can." Ajiyar zuciya ta sauke, ta sa hannu da sauri ta share hawaye don gudun kada ya mata irin abin da ya gashi gaban mutane. Sai da ta ga sun ja mota kafin ta koma cikin gida. Motoci guda biyar suka tare, cikin har da Habib Usman Matawalle. Ganin ba su da niyyar fitowa daga motar ya saka su fisgo su da ƙarfi. Yana fisgo Habib ya ci gaba da wanka mashi mari yana faɗin, "Kai ɗan ubanka, ana faɗin ku fito shine zaka tsaya kana mana kallon banza, ko nan an faɗa muku wajen uwayenku ne, ɓarayin gwamnati?" Fuskar Habib ya ɗago, idanunsa sun yi jajir, ya ce, "Wallahi ni ubana ba ɓarawo ba ne, domin kuwa ya bani tarbiyya tun." Bai ƙarasa ba ya ji an sakar masa harsashi a ƙafa, ya zo ya ƙara halbawa. Wuƙa ya zaro a aljihun shi. Habib bai ji wata wata ba, kawai ya ji wuƙar a ƙirjin shi, take ya faɗi. Ihu Ruma ya fasa, wanda ya riƙe Ruma shi ma zai saki tashi, kawai suka ji ihun motar sojoji, da sauri suka saki Ruma da sauran jama'ar suka fara gudu. Kafin a ce me, jikin Habib Usman Matawalle duk ya jiƙe da jini. Sojojin suka iso kan shi saboda shi kaɗai ya samu matsala a wajen. Da sauri suka ɗauke shi suka nufi FMC da shi domin ba shi taimakon gaggawa saboda ganin yana ɗan numfashi. Babu ɓata lokaci aka shigar da shi ɗakin tiyata. Sai dai duk ƙoƙarin da suke don ganin jinin da ke zuba ya tsaya sun kasa. Fitowa likita yayi yana goge gumin fuskar shi. Da sauri Ruma ya iso wajen su yana faɗin, "Dakta, yaya, an samu nasarar ceto rayuwarsa?" Ajiyar zuciya ya sauke tare da girgiza kai ya ce, "I'm sorry, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu don ganin jinin da ke zuba a jikin shi ya tsaya, amma abin ya ci tura. Shawara ɗaya, kafin nan da awa 1.5 ku samu ku kai shi babban asibitin da ke Abuja, domin kuwa sun fi mu kayan aiki, likitocinsu duk na waje ne, za su iya ceto rayuwarsa inda rabon ya tashi." Wasu hawaye ne masu zafi suka sauka kan fuskar Ruma. Da sauri ya goge tare da faɗin, "Na gode dakta, bari na kira mahaifinsa na faɗa masa abin da ya faru." Numban Dad Ruma ya danna, babu ɓata lokaci ya ɗauka, bai tsaya wata kwana-kwana ba duk ya faɗa mashi abin da ya faru. Hankalin Dad ya tashi matuƙa. Take Dad ya saka aka yi masa booking private jet wanda zai kawo su cikin awa ɗaya. Kamar yadda Oga F ya ce wa Safna ta tsaya a yi wa Kulu sutura a rufe ta, haka kuwa aka yi. Sai da ta tsaya aka yi komai, aka tara mutane da ba su da wani dama kafin aka je aka rufe ta. Duk saboda nisan inda maƙabartar take yasa bata ma jira suka dawo ba ta kira shi a waya. Bai ɓata lokaci ba ya aiko aka ɗauke ta saboda ya san hankalinta ne bai kwanta ba. Duk wani abu da ya kamata a ce an yi wa Ammi.
Don ganin an ceto rayuwarta an yi, tun daga kan magani, allura har zuwa ruwa da za a ƙara mata da komai Oga F ya biya. Ba su wani ɓata lokaci ba suka isa cikin asibitin. Duk da Safna hankalinta baya kwance, amma sai da ta yi mamakin wannan asibitin da Oga F ya kawo Ammi. Kai tsaye inda suke nufa da ita. A bakin room ɗin da take suka samu Oga F tsaye yana waya, hannun shi ɗaya cikin aljihun wandonsa. Da ka kalle shi ka san wayar da yake yi tana da mahimmanci sosai. Har zuwa lokacin da Ammi dai bata farka ba. Tsaye Safna ta yi tana kallon sa har ya kammala wayar. Kafin ya maida hankalin shi wajen ta ya ce, "My princess, kin iso, ya ƙarin haƙurin mu?" Hawaye ta share da sauri, ta ja wani numfashi mai zafi ta fitar cikin sanyin murya ta ce, "Alhamdulillah, amma ya jikin Ammi? Ina fata ta tashi yanzu." "A'a, bata farka ba, sai dai likita ya ce za ta iya ɗaukar wani lokaci kafin ta farka, dan an faɗa mata wani abu ne da ya firgita ta." Oh ya Rabbi, na shiga uku, Allah ya sa ita ma ba mutuwa za ta yi ba. Hannu ya sa a hankali ya ɗan janyo ta dab da shi har suna jin sautin numfashin juna ya ce, "Ki yi haƙuri, kada ki saka damuwa a ranki, za ta tashi. Likita ya ce min babu wani abu, za ta tashi. Zan yi iya bakin ƙoƙarina." Kai kawai Safna ta girgiza tare da ɗan zame jikinta daga nashi, ta tura ƙofar ɗakin. Kwance ta hango Ammi duk an saka mata wasu na'urori, ga wani abu a hancinta da alama shi ne ke bata numfashi. Kallo ɗaya ta yi mata ta lumshe idanunta cike da tausayin mahaifiyar tata. A hankali ta furta, "Allah ya baki lafiya Ammi. Tabbas garin Abuja ko nan aka haife mu ya isa a ce mun haƙura da shi. Haka zuwa Abuja bai yi mana rana ba. Gashi a sanadin zuwan mu Abuja har ta kai na rasa ‘'yar uwata. Tabbas wannan zuwa Abuja bai yi rana ba." Kafin a ce maka me, Dad har ya shirya komai, jirgin da zai zo ɗaukar su har ya sauka. Sun taho Abuja. Kai tsaye babban asibitin da ke cikin Bila aka wuce da shi, domin kuwa asibitin sai 'ya'yan wane da wane ke zuwa asibitin, ta manya-manyan masu kuɗi ce, ko a ƙasar waje albarka. Kuma asibitin Oga F ya kawo mahaifiyar Safna. Babu ɓata lokaci aka shiga bashi taimakon gaggawa. Kafin a ce me har sun gano dalilin da ya sa jinin ya ƙi tsayawa. Dr. Sam ne ya fito yana ta faman goge gumi a fuskar shi tamkar an watsa mishi ruwan zafi. Da sauri Dad da Mom suka iso wajen shi suna faɗin, "Dakta, ya jikin nashi? Da fatan an yi nasara." Ajiyar zuciya ya sauke tare da numfashi mai ƙarfi. Ku mu je ofis ɗina, akwai magana. Yana juyawa wuce, su ma suka bi shi da sauri banda Ruma da Ashfat da ke tsaye jiki ya yi sanyi. Bayan sun shiga ya zauna kan kujerar shi da ya saba zama ko da yaushe, sannan ya musu nuni da wasu kujerun da ke gaban tebul ɗin. "Alhaji, ga waje ku zauna." Babu musu suka zauna, baki ɗaya hankalinsu suka miƙa wajen dakta wanda ya kafe su da ido. "Alhaji, ka yi haƙuri da abin da za mu faɗa maka. Tabbas ɗanka yana cikin babban matsala." "What, dakta? Kada ka ce min ya rasu." Ajiyar zuciya Dr. Sam ya sauke tare da girgiza kai ya ce, "No, ba haka nake nufi ba. Ina nufin sakamakon wuƙar da suka caka mashi, ƙodar shi duka biyun sun samu matsala. Ba zai iya numfashi da su ba. Kuma idan har ba a yi ƙoƙarin an sauya mashi su cikin awa 24 ba, komai zai iya faruwa da shi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dr. Habib ɗin nawa, Habib ɗin nawa, na shiga uku. Shikenan sun kashe min ɗa. Mom ta faɗa tana mai ƙoƙarin rusa kuka. Dad ganin za ta tara mashi jama'a ya sa shi cewa, "Haba Hajiya, ya za ki fara kuka bayan a wannan lokacin Habib babu abin da yake buƙata baya ga addu'a. Insha Allahu komai zai wuce." Dakta, yanzu ya za a yi? Ba ana samun ƙoda ta siyarwa ba? A samu a saka mishi wanda ya dace, ko nawa ne zan biya. Gyara zama Dr. Sam ya yi sosai kafin ya ce, "Alhaji, sanin za ka iya biya ya sa tun farko da muka gane ko meye matsalarsa ba mu ma tsaya ɓata lokaci ba muke biɗar ƙoda. Sai dai duk wadda aka kawo mana sam ba su dace da shi ba. Tashin hankali na ɗaya, zai iya rasa rayuwar shi idan har ba a yi aikin nan ba. Allah buwayi gagara misali, yanzu shikenan dakta, ina ji ina gani zan rasa ɗana? Please doctor, do something mana. Allah ni kaina.
Ya kulle, na rasa mafita. Shi yasa na zo na faɗa maku saboda ƙodar da za ta dace da shi yanzu ita ce matsala. Kuka mom ta sake fashewa da shi. Wani irin haushi ne ya kama Dad, bai san lokacin da ya daka mata tsawa ba. Yana faɗin, "Don Allah ki mana shiru, kada ki ƙarasa rikita mu, ki bar mu ji da abin da ya ishe mu. Yaya za ki cika mutane kunne?" Alhaji, ba dole ne kuka ba, sai da Habib ya ce maka baya son tafiyan nan, amma ka cije sai ya je. To ai ga abin da tafiyar ta haifar. Ido ya limshe cikin gamsuwa da maganarta, domin kuwa ya yarda shi ne ya haddasa komai. Da lokacin da Habib ya ce baya son zuwa, da ya bar shi, da duk haka bata faru ba. Amma ya za a yi, lamari na Ubangiji. Kai ya ɗago ya dubi dakta, wanda shi ma ya kasance kamar zai yi kuka, ya ce, "Dakta, yanzu babu yanda za a yi a shirya mana fita da shi waje, don na san can za su fi ku kayan aiki." Ajiyar zuciya Dr. Sam ya sauke tare da gyaɗa kai ya ce, "Alhaji, ba fita da shi ba ne waje matsala, please understand me. Ko wajen aka fita da shi, dole sai an samu ƙodar da za ta dace da shi, domin kuwa irin tasu na da wahalar samu. Idan kun ce ku fita da shi waje, na tabbatar ba lallai ma ya isa can a raye ba, saboda halin da yake ciki a yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, ina ji ina gani zan rasa ɗana, ba wai dan babu yanda zan yi ba. Dan babu yanda za ka yi mana ne. Ku ji masu sauraro, ba dan babu yanda zai yi ba. Miƙewa tsaye Dr. Sam ya yi, ya ɗan zagayo wajen Dad tare da dafa kafaɗar shi a hankali ya ce, "Alhaji, akwai mafita ɗaya idan har muka bi ta kuma muka yi sa'a, in Allah ya so za a dace." Dakta, don Allah mecece wannan mafita? Ina so yaro na ya warke, ya yi yawo tamkar kowa. Kwantar da hankalinka Alhaji, dama akwai wata mata ce da aka kawo ta yau. To matar makauniya ce kuma ba su da kowa, irin almajiran nan ne masu bara a titi. Me zai hana mu duba tata? In dai har ta yi daidai da tashi, sai mu cire mu saka mashi. Kamar yaya? Dad ya katse Dr. Sam. Masu sauraro, ku ji wani zalunci. Ka saurare ni Alhaji. Ina nufin matar makauniya ce. Wani bawan Allah ne ya kawo ta, kuma ina tunanin ya taimake ta ne kawai. Me zai hana a duba tata? Idan ta yi daidai da tasa, sai a cire a saka mashi. Daman irin waɗannan mutanen ba ganewa za su yi ba, saboda ba wani gata ne da su ba. Tun da ya fara magana Dad ya ƙura mashi ido yana kallon bakinsa har ya dasa aya. Kai Dad ya ɗan jijjiga kafin ya ce, "Amma Dr. Sam, ta ya haka za ta faru ba tare da sun fahimci? Kada fa a zo a yi biyu babu, a ɓata goma ɗaya bata gyaru ba." No Alhaji, wannan aikin idan aka yi shi, insha Allah ana samun nasara. Ita kuma zan je yanzu na yi mata wata allura wadda za ta hana ta sakat. Idan ya so zan faɗa masu an yi mata test, mun gano zuciyarta na da matsala, sai an yi mata aiki. Idan ba a yi ba za ta iya rasa rayuwarta. Na tabbatar za su amince, amma kafin lokacin sai an duba idan ta yi daidai da tashi. Dad ya buɗe baki zai sake magana, Mom ta riƙo hannun shi tare da cewa, "Please Alhaji, kar ka ce komai. Godiya ya kamata ka yi masa, domin yanzu lafiyar ɗanmu ita ce gaba da komai namu yanzu." Shiru Alhaji bai ce komai ba har zuwa wasu 'yan mintuna kafin ya ce, "Shikenan dakta, na gode, ka yi duk abin da ya dace. Ni kuma a shirye nake na kashe ko nawa ne ake buƙata. Ka je ka yi duk abin da ya dace, kada mu ɓata lokaci." Tare suka fito ofis ɗin nashi, jiki a sanyaye, babu ƙwarin gwiwa. Ganin su a haka ya sa Ashfat da Ruma suka iso wajen da sauri. Kamar yadda Dr. Sam ya yi masu alƙawari, haka kuwa ya faru. Ya je ya yi mata allura kamar yadda ya faɗa kafin ya ɗauke ta ya fita da ita. Ya yi sa'a kuwa sun duba ƙodar ta yi daidai da ta Habib Usman Matawalle. Bai wani ɓata lokaci ba ya sanar masu zuciyarta na da matsala, sai an yi mata aiki cikin gaggawa, idan kuwa ba a yi mata ba za ta iya rasa rayuwarta. Hankalin Safna ya tashi matuƙa ganin halin da mahaifiyarta ke ciki. Oga F ya yi tsaye ya ce a yi mata duk abin da ya dace, zai biya ko nawa ne. Har ɗakin tiyatar ta bi su tana kuka, babu mai rarrashinta sai Oga F. Ta ba shi tausayi matuƙa, duk da iyayen Habib Usman Matawalle na tsaye wajen, bai hana ta kuka ba saboda bata san su waye su ba.
Sun ɗauki lokaci a ciki kafin aka fara fitowa da Habib Usman Matawalle. Ganin an turo gadon ya sa ta miƙe da sauri ta ɗauka Ammi ce. Ganin Habib Usman Matawalle kwance tamkar baya numfashi ya sa ta tsaya cak tana kallon ikon Allah. Mamaki take me ya same shi har ta kai an shiga da shi ɗakin da aka kai Amminta. Bata daina kallon shi ba har sai da aka wuce da shi ta ga wadda suke tare a wajen sun bi su. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta koma kusa da Oga F ta zauna. Sun jima da fita da Habib Usman Matawalle kafin aka fito da Ammi. Da sauri suka tashi har suna rige-rigen ganinta. Har lokacin idanun Ammi a rufe suke, bata san inda kanta yake ba. Ɗakin da aka fara kwantar da ita can suka nufa da ita, suna gaba su Safna na bin su a baya har suka shiga ɗakin. Dr. Sam bai fita. Dr. Sam zai fita Oga F ya tsayar da shi yana faɗin, "Thank you, doctor. Amma an yi aikin baka faɗa min me za a bayar ba. Gashi har an fito da ita kuma sani na nan asibitin kuɗi ce ba ta kyauta ba." Ajiyar zuciya Dr. Sam ya yi tare da ɗan goge wani gumi ya yi murmushi haɗi da cewa, "Kada ka damu mutumina. Na san ba zai gagara ba, shi yasa kawai muka yi mata so kuɗin aikinta miliyan 2 ne." "Miliyan 2?" Safna ta faɗa tana mai zaro ido. Murmushi Oga F ya yi tare da ɗan dafa kafaɗarta ya ce, "Don't worry, my princess, wannan ai ba komai ba ne. Na ɗauka ma za su fi haka, shi yasa nake tambayar shi. Amma wannan ai ba wani abu ba ne ba. In dai a kanki ne, I can do anything just for you." Kai Safna ta shiga jijjigawa cike da mamakin wani irin kuɗi ne Oga F yake da su. Tabbas ta gode wa Allah da ya kawo mata shi a cikin wannan lokaci, dan idan ba dan shi ba da sai dai Ammi ta mutu. Dan ina suka ga wannan kuɗin da za a yi mata aiki. Maganar su ne ta dawo da ita daga tunani. "Okay, babu matsala. Ba ni account number yanzu zan yi maka transfer." Babu ɓata lokaci dakta ya karanto mashi number asusun bankin nashi. Cikin mintuna kaɗan ya tura mashi. Bayan ya fita Oga F ya jawo kujera ya zauna ya sa hannu ya jawo Safna ya zaunar da ita gaban shi. "My princess, ya ne? Ko ba ki son ganina? Na ga har yanzu kin ƙi sakin jiki da ni. Ko ba kya son ganina ne na tafi?" Kai ta girgiza mishi tare da haɗa idanunsu. Wani irin kallo ya aika mata da wani irin saƙo ya sa ta yi saurin ɗauke idanunta. "Wannan kunya taki ta yi yawa, my princess. Anya ba sai na cire miki ita ba? Kin san me kunya. Sorry. Kin san yunwa nake ji. Me za ki ci yanzu?" Ya saurin faɗa. Murya can ƙasa ta ce, "Ni ba na jin yunwa, a ƙoshe nake." "Ƙarya kike yi, me kika ci duk yau?" Ido ta watso masa za ta yi hawaye. Da sauri ya kama ta yana faɗin, "No, my princess, ba na son wannan kukan naki, yi haƙuri. Ko me zai zo da sauƙi. Idan kuma kika ce za ki kuka to zan tafi abuna, ba za ki sake gani na ba." Ido ta ɗago ta kalle shi, sam fuskar shi babu alamun wasa. Hawayen ta mayar ba tare da taso ba. Ita kanta bata san me yasa ta mayar da su ba. Ko dan ya ce mata zai tafi kuma ba zai sake dawowa ba ne? Tabbas idan ya tafi kashinta ya bushe, saboda waye zai yi mata wannan gatan da ya yi mata? Ganin ta yi shiru bata sake cewa komai ba ya sa shi cewa, "Bari na saka a yi mana odan abin da za mu ci, don yau ina tare da ke har safe." Ido Safna ta zaro tare da cewa, "Har safe? Matarka fa?" Dariya ya yi tare da ɗan ja mata gemu ya ce, "Ni ba ni da mata, ban taɓa aure ba. Yanzu dai nake da niyya kuma ga ta nan matar wadda kullum nake mafarki." Murmushi Safna ta yi tare da saddar da kanta ƙasa. An sauraro ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. To, littafi fa ya fara rikicewa. Kada ku manta dai, za ku iya ajiye comment a comment section, sannan kuma ku danna like akan wannan bidiyon.